Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na New Version kashi na 3 wanda Ummu Hairan ta wallafa yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Wannan littafin ba littafi kawai ba ne, hannunka mai sanda ne da zaburarwa kuma ankararwa ne gare mu baki ɗaya. Musamman matan aure da zawarawa, kafin ki yi aure ki san irin namijin da ya dace ki aura. Don a gudu tare a tsira tare. Haramun ne saurarensa ga budurwar da bata haura shekara 20 ba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Cikin rarrabewar murya ya ce, ki ɗauki wayata ki kira min Dr. Mansur. Wash Amina, zan mutu. Cikin tashin hankali ta zabura ta miƙe, irin azaba ta cire tantanin budurcin ta manta da ita, jin yadda yake nishi yana wayyo wayyo yana kiran sunan Allah. Buɗe wayar ta, kasancewar kowace cikinsu ta san password ɗinsa, ta fara duba nambar, ta lalubo nambar Dr. Mansur tana kira, hankalinta na kan mijinta da yake cikin wani mawuyacin hali. Ɗagawa aka yi a ɗaya ɓangaren aka ce, "Yallaɓai." Cikin tashin hankali ta ce, "Ni ce dakta, ya ce ka zo gida ba shi da lafiya." Da sauri ya ce, "Ok hajiya, gani nan." Ko kafin likitan ya zo ya gama fita daga hayyacinsa. Da ƙyar ta sanya masa boxers, ita ma tana jin jiki, zazzaɓi na neman rufe ta. Bata iya tashi ta tsarkake jikinta ba, ta kwanta a gefensa tana rera wani kuka mai ciwo. Ya jima yana faɗa mata ta yi haƙuri, yana neman magani. Ba wai iyawa ba ne ba zai yi ba, idan ya yi wahala yake sha. Yi yake kamar zai mutu, amma ta ƙi yarda, sai yau ta gani da idanunta. To wannan wani irin lalura ce, me yasa tun da ya san a haka yake har yake da ƙuwar ƙara aure? Yanzu da ya batta da sojanta, da yanzu ba su cikin wannan ƙalubalen, yanzu haka za su yi rayuwarsu a wahale, shi a wahale kenan. Ita kam tun da abin ya zame masa ciwo ta ga yadda yake wahala idan ya kusanci mace, to za ta ba shi shawarar ya haƙura da aurenta, tabbas ba za ta iya ba. Da wannan tunanin Dr. Mansur ya iso, ta tashi sai lokacin take jin wani mugun ciwo yana ratsa ta. Ta buɗe ƙofar ya shigo ya fara duba Hisham. Ya jinjina kai ya ce, "Sai da na ce ka haƙura, sex rayuwarka take nema yallaɓai. Amma ka nunan kai fa yau ko za ka mutu sai ka sauke wannan haƙƙi. To ga abin da ka jawa kanka." Cikin kuka ta ce, "Ni ce na ja masa ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, Allah sai da ya faɗa min halin da yake shiga, amma na ƙi yarda. Allah kar ka kama ni da laifin cutar da bawanka. Ni ban sani ba ne, ɗauka nake kawai bai yi niyya ba ne." Fita Dr. Mansur bai jima ba sai gashi da gateman suka ɗauke shi suka saka shi a mota suka fita da shi, da ke likitan gidansu ne. Tuni zance ya je kunnen mahaifiyarsa da mahaifinsa. Sun kuwa shiga tashin hankali suka nufi asibiti. Ita kuwa tunda ta zauna kasa tashi ta saboda azabar ciwon da take ji a kowace gaba ta jikinta. Tana haka Zaliha ta shigo ta ganta kwance saman tiles, sai rawar sanyi take. Ta isa gare ta da sauri ta ce, "Na shiga uku ni Zulaihat, abokiyar kuka, don Allah karki mutu ki bar ni a wannan halin ni kaɗai. Wallahi muna cikin jarabawa, ni kam na ga ta kaina." Bayi ta shiga da gudu ta haɗa mata ruwan zafi ta zuba mata magunguna da ke dukkan gidan na likitoci ne. Taimaka mata ta shiga da ita bathroom, ta shiga cikin ruwan ta kankama hannun Zaliha tana wani kuka mai ciwo. Ita ma kukan take tana sharewa Mina nata hawaye. Tana son yin magana ta kasa, sai da ƙyar ta ce, "Wai ya zami da wannan lamarin ne sista? Tun da na aure Sham shekara 8 wallahi bai kusance ni ya kai sau 10 ba, saboda wahalar da yake sha yasa na haƙura da shi. Ina wannan zaman na damuwa ne, na yi ƙawa a cikin layout ɗin nan. Ita ta dinga ɗora ni a hanya da bani mafita har damuwata ta ƙare min. Ya zan yi nemi na idan ban nemi maza ba? Ya zan yi idan ban nemi mata ba? Tun ina yi a ɓoye har Hisham ya sani, shi ya hana ni neman maza amma ya kasa hana ni neman mata. Idan ya yi yunƙurin hana ni nakan ce masa to ya sake ni na samu wanda zai iya biya min buƙata. Shi kuma yana shiga tashin hankali ne daga lokacin da mace ta yi yunƙurin barin shi. Don Allah abokiyar kuka, kar mu kashe Hisham. Ni kam ina son sa saboda garkuwa ne, kuma duk inda kika kira sunan mijinka sai an kalle ka, sannan gashi da kulawa. Iya rayuwata da Hisham ba mu taɓa faɗa ba.
Azabar da ke ratsa Mina bata hana ta buɗe baki ba, ta ce, "Amma me yasa ya aure ni bayan ke ma bai wadace ki ba?" Murmushi Zaliha ta ce, "Rashin haihuwa Mina, duk fam ɗinsu suna ɗauka daga ni ne domin ba su san matsalar mu ba. Bai taɓa faɗa wa kowa ba sai likitan gidansu, shi ma ya roƙe shi kar ya faɗa wa wani. Da aka ce masa ya ƙara aure a gidan nan, ya yi kukan tausayin kansa. Daga ƙarshe ni ce na ce insha Allahu za a samu fita. Da wannan ne yake faɗa min akwai wata yarinya 'yar yaron Daɗi a Kano da ya taɓa gani sun je duba yaron Daɗi. Shi kam da son ransa zai aure, to ita yake so, zai iya jure komai a kanki saboda kullum kina masa gizo. A taƙaice dai yana son ki. Duk da na ji ciwo, amma na ba shi dama, muka je da shi muka sanar da Daɗi. Shi kuma ya yi wa mahaifinki magana, shine dalilin wannan auren. Ƙarasa wankan ki fito na yi miki allurar pain relief, jikinki da zazzaɓi." Hisham kamar zai yi kisa yake yi wa mace tun ranar da yi wannan allurar. Lumshe idanunta ta yi, ruwan yana ratsa ta har sai da ta ji ya salamce, sannan ta samu ta fito. Ta ɗaura tawul tana ɗaga ƙafarta da ƙyar. Zaliha tana binta da kallo, shakka babu Hisham Allah ya yi masa baiwar sanin mace mai kyau. Duk macen da ya kalla to ta kai kallo, sai dai Allah ya rage shi bai more kyawun. Ajiyar zuciya ta yi ta miƙa wa Mina doguwar riga ta saka lokacin 12:30 na dare. Ta yi mata allura, ta bata magunguna, suka yi sallama. Ta tafi. Washe gari shiru babu Hisham, ita ma tana jinyar jikinta domin da gaske take jin jiki, ta ji baƙon yanayi. Sai Zaliha ce ta je wajensa, da ta dawo ta ce ya ce yana mata sannu kuma ta kula da kanta. Sai da ya kuma kwana sannan ya dawo gida. Yana shigowa faɗin Mina ya nufa, ya ishe ta kwance ta rufe jikinta da duvet, ya zauna a gefenta, ya sa hannu ya buɗe fuskar ta, ya ce, "Ya jikin naki yanzu? Ina ne yake miki ciwo?" Buɗe idanunta ta yi a kansa cikin yanayi na tausayi ta ce, "Na so zuwa duba ka na kasa." Shafa fuskar ta yi, idanunsa na kanta. Suna wa juna wani irin kallo, kowa da saƙon da ke zuwar masa zuciya. A hankali ya ce, "Ba daga ni ba ne Mina, da kuɗi suna ba wa mutum lafiya, da ba ki zo kin riske ni a wannan yanayin ba. Da gata mulki suna cirewa mutum damuwa, da tuni na manta da tawa damuwar. Amma ya zan yi da abin da Allah bai kawo ƙarshensa ba? Don Allah kar ki ce za ki bar ni saboda larurata. A kanki na sake komawa neman magani saboda ina son na rayu da ke har abada. Ina son na zama miji abin alfahari ga matansa. Don Allah Mina, kar wannan matsalar ta sa ki guje ni." Lumshe idonta ta yi da suke zubar da hawaye, ta kasa cewa komai. Kullum magiyarsa kenan kar ta guje shi. To wai ita ya za ta yi ne? Allah ya jarabce ta da masifar filin tun tana ‘yar mai tsitsiya. Yanzu da ya kamata ta samu mai ɗauke mata kewa, sai Allah ya haɗa ta da nakasashe. Anya za ta iya wannan abin da ya roƙe ta? Zaliha fa ta ce a shekara 8 bai kusance ta ya kai sau 10 ba. Kenan ita ma haka za su rayu da shi. Jita ya kwanto jikinta, ya ɗora kansa saman ƙirjinta. Yana shafa sumarta. Hawayen da take yawan gani a idanunsa duk lokacin da irin wannan maganar ta taso, yanzu masu ne a idanunsa. Ya ce, "Zan iya jure kowane irin hukunci akan ƙaddarar Allah, amma ba zan iya rabuwa da ke ba. Ina ji a raina ba zan dawwama a haka ba Mina." Turo ƙofar ta ji an yi a hankali, ta yi saurin goge idanunta tare da zuba idanunta kan Sham da ke shigowa. Ya tsaya a gabanta ya ce, "Ina kika kwana?" Gabanta ne ya yi wata muguwar faɗuwa, ta sake saita idanunta a kansa, ya kuma cewa, "Na ce ina kika kwana yau Amina?" Cikin muryarta da ta gaji da kuka ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ya zauna a gefen gadon, ya jirkito ta jikinsa ya ce, "Inna lillahi Mina, ki faɗa min ina kika kwana kafin zuciyata ta buga." Cikin hasala ta ce, "Ina mamakin dalilin da yasa koyaushe kake ɗora idonka a kaina Hisham. Wai ni yarinya ce ne da za ka rinƙa titsiye ni sai ka ji duk inda na kwana, ko kuwa ka manta ina aiki ne?" Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "Saboda na gaza ne shi yasa ba na samun nutsuwar zuciya. Mina, ina tsoron kema kar ki bi hanyar da Zaliha ta bi. Na tsani na ga wani namiji ya raɓi iyalina. Shi yasa ko ma'aikatan gidan nan in kika ɗauke gateman za ki ga babu namiji, duk mata ne. Ina son ki Mina, don Allah ki ƙara haƙuri, komai zai wuce. Zuba masa ido ta, idanun nata na ci gaba da zubar da hawaye, ta ce, "Kullum haka kake cewa Hisham, ya ƙi wucewa. Shekara kusan 4 kenan, kullum zai wuce zai wuce, yaushe zai wuce ne?" Kwantar da kansa ya saman filan nata, ya sanya bakinsa yana lashe mata hawayenta, daidai ya haɗe bakinsu.
Ta fara sauke ajiyar zuciya slow tare da shigewa jikinsa, tana ci gaba da tsotsar bakinsa. Komai nasa mai kyau ne kuma mai daɗi. Da a ce mijinta yana da kyakkyawar antenna, me za ta yi da wani namiji a waje? Cikin nutsuwarsa ta yanayi ya zuge zip na rigarta, ya ɗora hannunsa a kan na shanunta, ya ɗago ya kalle ta cike da tsoron ta hana shi wasa da jikinta kamar yadda ta saba. Maimakon haka sai shashshekar kuka da ta ci gaba da yi. Ya haɗe bakinsa da nipple ɗinta yana tsotsarsa a hankali. Zafi suke yi mata saboda matsar da suka sha a hannun Jamal. Sai dai ba za ta iya hana shan ba domin ta ba wanda bai da haƙƙi ma, bare shi da halalinsa ne. Tsotsa yake mata mai fidda hayyaci, yana sake shigewa jikinta yana shafa ta da salon da duk lafiyayyar mace sai ta ji sa a jikinta, bare Mina mai son na harijanci a jikinta. Take ta rikice masa, ta fara shafa shi da wani yanayi mai sanya shauƙi da tsayawa a rai. Na shanunta yake wa shan alewar yara, yana limshe ido yana wani tura hannunsa cikin sumarta, yana sake sakar mata nauyinsa, ita kuma tana lasar bayan kunnensa tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ya riga ya san yau ya ɓallo wa kansa ruwa tun da ya jangwalo ta kusan wata 5 rabon da su kasance a haka. Tun da suka je Saudiya ganin likita aka ba shi wani magani ya gwada shi a kanta, suka more daɗinsu, daga baya kuma maganin ya daina aiki gaba ɗaya ma. Sai yau da yake jin shauƙin mazantakar ya motsa, tun dare ya shigo bai tadda ta ba, ya san ba za ta wuce gurin aiki ba. Haka ya je asibitin da ya gina mata, aka ce ba ta nan. Ƙawarta Dr. Zainab take cewa da shi ta tafi wata tiyata wani asibiti. Da haka ya dawo gida ya ta juyi, ya je gurin Zaliha ta ce ita ba zai jagwalgwala ta ya bar ta da ciwon mara ba. Sautari da wannan kalaman nasu suke kashe masa gwiwa, ta gwammace gwara ya ƙyale su su yi ta kallon juna. Jiya ta ture shi, jikinta gaba ɗaya rawa yake, ta kama doguwar rigar jikinsa ta janye, ta ɗora hannunta saman antena ɗinsa da ke cikin wando. Ta kuwa miƙe babu laifi, ta yi maza ta fito da ita, ta haɗa ta da hannunta ta matse. Ɗumin hannunta na zuba masa wata kasala mai ‘yanci, yana limshe ido. Ɗayan hannunta ta sa tana masa wasa da nipple nasa, tana jansa a hankali tare da sake matsa antena ɗinsa a hannunta. Ta sa yatsanta ta shafo ruwan da ta ga yana fita a jikinta da ta gani na sha'awa ne. Tausayinsa take ji, ingarman namiji duk wata ƙirar halitta ta ƙarfi Allah ya yi masa, sai na kasa ta ɓangare ɗaya. Samansa ta hau ta juya masa gabanta saitin fuskarsa, ya yi maza ya sa harshensa ya fara lasarta. Ita kuma ta sa antena ɗinsa a bakinta tana tsotsarta a nutse, yana jin wani masifar daɗi. Hisham akwai sanin darajar headquarter, duk da ba cinsa yake ya ƙoshi ba, idan ya tashi wasanninsa sai ya fitar da mace a hayyaci kamar yadda yake faruwa yanzu. Yanda yake tsotsar tsakan nata yana murza murfin headquarter ɗin nata, yana wani karkaɗa yatsansa a gurin. Yasa ta fara masa nishi tana kiran sunansa tana sassanƙamewa. Daɗin ba shi da misali, musamman da yake caka mata yatsa a cikin gabanta. Yana wani zuƙo ruwanta da bakinsa yana haɗiyewa, wato ba don tawaya ba Hisham irin jarababbun mazan nan za a yi. Idan ya kama mace sai dai ta sha da ƙyar ta fannin wasanninsa masu juya ƙwaƙwalwa. Yanda take masa nishi tana masa tartsatsin ruwa a fuska ne ya sake azamta shi, ya san tabbas yau za su samu abin da suke so daga ita harshe. Juyar da ita ya ta koma saman cinyarsa, ya tashi zaune ya tankwashe ƙafarsa ya ɗora ta a kai. Allah ya yi masa baiwar babbar antena. Hakan ya ba shi damar yin yadda yake so da ita, so yake dole a wannan rana sai ya ba ta nutsuwar da bai taɓa bata ba. Tana ƙoƙari da larurarsa, abin da ya sa yake matuƙar ƙaunar ta kenan. Duk da bai biya mata buƙatar ta tsayin shekaru 4 ba. Ba ta yi tunanin nema wa kanta wata mafita ba, ba ta yi tunanin ƙetare iyakokin Ubangiji ba. Barta da damuwarta da yawan neman ya rabu da ita da take. Shi ma ɗin tunda ta tafi gida ta yi shekaru kusan 2 kenan ta daina. Danna mata antenan nasa yi a cikin headquarter ɗinta. Ta yi baya da sauri domin wata irin halitta ce da ita, idan za a kwana a yini ana amfani da ita, idan aka gama ta yi wanka ta yi tsarki shi kenan gurin zai haɗe ya manne. Bare shan mai babban kaya da idan zai shige ta sai sun ji jiki. Wani lokacin ma kafin ya kai da sanya antenarsa cikin headquarter ɗinta ya gama kyarkyararsa ya zub da ruwan, sai dai ya barta da juyi da ciwon mara. Ƙara dannawa yake yi, santsin ruwan daɗinta na fusgashi, yana ƙara azama tare da roƙon Allah ya ba shi ikon biya wa yarinyar buƙata.
Da ƙyar ya samu ya gama shiga, ko motsawa bai gama yi ba, ya ƙanƙame ta da sauri ya fara tsiyaya mata ruwansa, ta ciza lips da ƙarfi. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata a ranta ta ce, "Ka je gida ka ce ba za ka koma auren ba. A ce me ka nema ka rasa, ita kam wallahi rayuwa da Hisham jarabawar rayuwa ce." Ture shi ta ce, "Kullum a haka, kullum haka, Hisham, ni kam wallahi na gaji da wannan rayuwa. Don Allah Hisham, ka haƙura da aurena, ka bar ni na je na nemi lafiyayyen namiji irina. Wallahi na gaji da wannan rayuwar da babu komai a cikinta, ƙunci da tarin ƙalubale." Masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na New Version, wanda Fauziya ta siya Umar Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Muna godiya masu sauraro.